Gaskiya, yadda Najeriya suke buga ƙwallo a wannan shekarar, za mu iya cewa wannan kofin ma za mu zo da shi gidan Allah ya yarda. Duba da yanayin shekarar da muka ɗauka ba mu samu nasarar ɗaukar wannan kofin ba wajen shekara 13 kenan. A yanda suke buga bal ɗin, ina sa ran za mu iya cin Mozambique akalla ƙwallo uku babu ko ɗaya. Duk da tarihi ma mu muke kansu, ba su taɓa samun nasara a kanmu a zagaye na 16 ba ko a kwata final ba.
Ina wa Najeriya fatan nasara, duba da yadda team din nasu ya zama an samu coordination na players din, wanda ina kyautata zaton cewa yanzu 'yan bal ɗin sun daura ɗamara, duba da yanayin da suke buga wasannin. Duba da yanayin da zaka gani, mu ne muka yi straight three matches muka samu 9 point, wanda har yanzu ba wanda ya same shi a wannan Nation Cup din da ake na bana.
Eh, gaskiya muna da ƙwarin gwiwa a yau cewa Najeriya za ta samu nasara akan Mozambique da ci 3 babu ko ɗaya insha Allah, saboda muna da ƙwarin gwiwa yadda 'yan ƙwallo suke buga ƙwallo. Wani ƙungiyar Super Eagles da tawagar, insha Allah za ta samu nasarar ɗaukan kofin gabaki ɗaya.
Muna fatan Allah ya yarda, bisa ga yanayin yadda ake taka ƙwallo ya bambanta da irin yadda ake yi a baya. Ina kyautata zaton Allah da in aka ci gaba da yin wannan tsare-tsaren da aka yi, coach ya yi abin da ya kamata, in Allah da za mu samu nasara gagaruma. Za ma mu iya zuwa final in Allah ya yarda ma da ƙarshe ma har ina kyautata zaton za mu iya ɗaukar kofin ma in Allah da, saboda dalilai kamar haka. Ana bal da midfield, ana bal da attack, kuma 'yan wasa na Najeriya sun haɗa kansu, ba nuna bambanci, ba wani abubuwa. In aka samu haɗin kai da teamwork, don Allah da za a sami ci gaba yadda ya kamata.